Tarbiyyar da muka samu a cikin watan azumi da kuma nasarori da muka samu na wurin kauce ma ɓanna da wasu hitintunu, so mu ci gaba da kasancewa a kansu, domin yes, azumi rahama ne. So kuma yana da kyau mu ci gaba da duk abubuwan da muke na ibada a cikin azumi, da zumunci da kyautatawa al'umma da ake yi a cikin azumi. Shi ma wannan bayan azumi yana da kyau mu ci gaba da wannan kyautatawa. Haka yana kira ga al'umma mu ji tsoron Allah. Duk abubuwan da muka yi a watan azumi mu ci gaba da yin su ko da bayan azumi ne, domin Allah na kallon mu, kuma kowane lokaci Allah na karɓar ibada, kuma Allah na karɓar tuba, kuma Allah na karɓar dukkanin sadakokin da za ka yi.
Kasancewa gashi ana ci gaba da gudanar da shagulgulan sallah, kuma a matsayin ku na iyaye kuma jagororin al'umma, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya bisa ga wannan ni'ima da Allah Subhanahu ta'ala ya bamu ta kai ƙarshen wannan azumi, kuma gashi an yi sallah lafiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Na farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin kowa mai kowa mai komi, wanda ya raya mu ya azurta mu da ganin wannan lokaci, lokacin da muka yi ibadar azumin watan Ramadan. Allah ya gwada mana mun yi shi lafiya, mun ƙare lafiya. Mun gode da Allah ya samu cikin bayansa waɗanda suka yi wannan azumi. Muna fatan Allah ya karɓi dukkanin ibadar da muka yi da addu'o'inmu da dukkanin ayyukan da muka yi a cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin bayan da Allah Maɗaukin Sarki ke ‘yantawa.
To kasancewa kana ɗaya daga cikin iyaye a wannan gari wayanda suke isar da saƙo lokaci bayan lokaci. Gashi an gudanar da wannan ibada ta azumi kuma an koyi darussa daban-daban. Wani kira za ka yi ga al'umma na su ci gaba da wayannan tarbiyya, saboda azumi yana koyar da tarbiyya kama daga abinci, sha da sauransu? To wani kira za ka yi a matsayin ka uba kuma jagora a wannan yanki?
A kira na ga al'umma shine a dukkanin abubuwa da aka bari na asha a cikin watan azumi, so ya kamata mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun zama mun ba su baya har abada, domin baka san lokacin da zaka mutuwa ba. Idan mutum ya san lokacin da zai mutuwa, sai ya yi abin da zai sa ya tuba da wuri. So tunda ba mu sani ba, azumi ya wuce, amma wanda aka wa azumin yana nan, kuma duk laifin da ka yi za a rubuta maka. So don haka duk tarbiyya da muka samu a cikin watan azumi da kuma nasarori da muka samu na wurin kauce ma ɓanna da wasu hitintunu, so mu ci gaba da kasancewa a kansu, domin yes, azumi rahama ne. So kuma yana da kyau mu ci gaba da duk abubuwan da muke na ibada a cikin azumi, da zumunci da kyautatawa al'umma da ake yi a cikin azumi. Shi ma wannan bayan azumi yana da kyau mu ci gaba da wannan kyautatawa. Haka yana kira ga al'umma mu ji tsoron Allah. Duk abubuwan da muka yi a watan azumi mu ci gaba da yin su ko da bayan azumi ne, domin Allah na kallon mu, kuma kowane lokaci Allah na karɓar ibada, kuma Allah na karɓar tuba, kuma Allah na karɓar dukkanin sadakokin da za ka yi.
Abu na kusa da ƙarshe, a matsayinka uba kuma jagora wanda maganganunku suna isa a ko'ina, kasancewa yanzu an samu sabon canjin gwamnati, mun san akwai nasihohi da kuke ma wayannan shugabanni, ba don komai ba saboda al'umma ne na kowa. Wace nasiha za ka yi ma wayannan sabbin shugabanni masu zuwa nan da kwana 2 masu zuwa?
To na farko, kamar yadda kafin a yi zaɓe an yi fira da ni, na gai na ce siyasa abu ne wanda ya shahi kamar game. Idan aka buga wasa, to kafin a buga ta, so duk maganganun da za a yi ana iya yin su da duk abin da za a yi. Amma idan aka buga ta, so wani al'amari ne iko na Allah. So duk wanda Allah ya ba nasara, so a taru a mara mashi baya, a mashi fatan alheri, a mashi addu'a. Domin idan mu mutane ba mu canza ba, so Allah ba zai ba mu shugabanni na ƙwarai ba.
So idan muka canza muka ma shugaba addu'a, so Allah zai sa ya yi abun ƙwarai kuma ya taimaki mutane. So da haka kira na ga al'umma su kasance masu biyayya, da'a da ladabi da biyayya ga gwamnati, domin ƙin bin gwamnati ƙin bin Allah ne. So don haka duk wanda Allah ya ba, a yi ƙoƙari a mara mashi baya. Shi kuma ya rage ganin shi, idan ya zama adili to Allah zai taimake shi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan kana shugaba ka waiwaya baka yi adalci ba, so ka sani shi yana bisa kanka, in kai kana bisa kan talakawa. So kai talaka ka sauke nauyin da Allah ya azama na kai biyayya. Shi kuma idan bai ɗauke nauyin da Allah ya azama, ka bar shi da Allah. Shi Allah shi ke maganin kowane irin al'amari. Don haka dole ne mu yi kira ga al'umma na wannan jiha da al'ummar ƙasa baki ɗaya su mara ma waɗannan gwamnatota da suka samu tun daga ƙasa har sama. Na farko a yi masu addu'a, kuma a yi masu fatan alheri, kuma a yi fatan Allah ya ba su iko sauke nauyin da Allah ya aza masu na al'umma. Domin yanzu siyasa ta wuce, yanzu kuma za a zo a yi shugabanci. To shugabanci daban, siyasa daban. So don haka shugabanci da za a yi, dole ne al'umma su ba da haɗin kai da goyon baya, su yi shugabannin addu'a sabbi waɗanda za su tahowa, na Allah ya ba su ƙwarin gwiwa kawo alheri a wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Allah kuma ya ba su ikon yin adalci tsakanin al'umma, kuma Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalolin da jihar Zamfara take ciki na tsaro da sauran wasu matsaloli waɗanda suka damun kowane al'ummar jihar Zamfara. Wannan shine.
To, abu na ƙarshe, kasancewa a lokutan sallah irin waɗannan lokaci ana ba ƙananan yara ababen hawa, kama daga motoci, mashina, ƙarshe ma ana rasa rayuka ko kuma kaga an samu matsala. Wani kira za ka yi ga iyayen yara na su bi taitayinsu da ba ƙananan yara abubuwan da ba su dace ba irin wannan lokaci, kuma da sunan murna ko kuma shagulgulan sallah?
Eh, abin da muke kira ga yara, ga mutane, uwaye, al'umma shine ita sallah, idan aka ce sallah ta zo, to ba hauka ba ce, ba abubuwa za a ta yi na waɗanda ba daidai ba. Ita sallah, daga lokacin da aka je masallacin Idi aka ƙara sallan nan, so bayan an gama sallan nan ne Allah Maɗaukakin Sarki zai yahe ma bayi ne. To kar Allah ya yahe ma kuma sai ka ƙara wani laifi, baka sani ba ko kana iya sake dawowa wata shekara. So don haka a kiyaye ba ƙananan yara abubuwan hawa, suna zuwa suna mugun guje-guje har yana zama sanadiyar rasa rayukansu da rashin lafiyarsu. Duk wanda ka wannan tabi'a shi daina. Kuma su uwayen yara su tashi tsaye su ja ma uwa ɗayan su kunne su daina zuwa wurin ansa waɗannan abubuwan hawa. Wannan shine kiran mu ga al'umma domin a kauce ma waɗannan haɗare-haɗare da suke faruwa ga al'umma.
Da ƙarshe, fataka ga al'umman garin Gusau da jihar Zamfara?
So za a Zamfara, ina masu fatan alheri al'umma gaba ɗaya, kuma muna godiya da haɗin kai da goyon baya da ake bamu a koda yaushe lokacin da muke abubuwan da muka yi na harkar sarauta. Don haka muna kira kuma ga al'umma a tashi tsaye a taimaka mana da addu'a, da mu da shugabannin da Allah ya ba waɗannan matsayi, domin mu kawo ci gaba, kuma su waɗannan sababbin gwamnati su kawo ci gaba ga wannan zaɓe da aka yi. Allah ya sa haka ya zama alheri, kuma Allah ya tabbatar da alheri ciki, kuma Allah ya sa a ci gaba da aka yi. Allah ya ba su iko sauke nauyin da Allah ya aza musu. Wannan shine kirana. Wassalamu.
To, muna godiya ranka.
To, wassalamu alaikum.
Wannan lokaci da ka bamu.
Alhamdulillah.